Abin da ya shafi so da ƙauna. Saboda dukkan mutanen da suke son su zama ma'aurata a tsakaninsu, to ya kamata su fahimci me ta ƙunsa a ciki. So da yawa ga waɗansu ma'auratan za ki ga suna yawan samun matsala a cikin rayuwarsu ta aure. Ba wani abu ne, rashin fahimtar so da ƙauna ne tun daga waje. Abida, lafiya na ganki haka, me yake faruwa?
Ba komai. Kaina ne yake min ciwo.
Kin sha magani?
Na ce kaina ne yake min ciwo, baka ji ba ne?
To yanzu dai bar ma zancen magani, shiga mota in kai ki asibiti a duba ki da kyau.
Kar ka damu, akwai maganin da nake sha a gida.
Abida kenan. Abida. Abida. Haka Allah ya da ni kuma.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina wuni?
Kai ba na gaya maka karin ƙara ganin ƙafarka a gidan nan ba ne?
Na zo gurin matata ce.
Wa matarka? Wa matarka? Ba ka da mata a gidan nan. Ka bar gidan nan kan raina ya ɓaci fa. Zan ci mutuncin ka fa. Fita. Fita. Ke ko? Ina nema miki gurin hutu a rayuwarki, wato ke baki da tunani ko? Kar ki ƙure ni fa. Mu je.
Shi rayuwar da ke gani ba shi da tabbas. Yau gare mu, gobe kuma ga wani mu. Ba mamaki yadda na tashi na bar nan gurin, kawai ki ji labari an ce miki na mutu. Saboda haka gaba ɗaya dai rayuwar kawai dai sai dai addu'a kawai.
Kamar na san abin da kake so ka faɗa, amma don Allah ka yi.
Africa Allah, Allah, Africa Allah. We are the best, we are good. Hush. Ha. Ai sai mun yi kuɗi, ina gaya ma, sai mun yi kuɗi. Bari in gaya ma, kaga wannan rayuwar in baka da sisi, kowane tsinanne gurin ka zai yi.
Kai da Allah dakata ni in gaya maka abin da yake damuna. In ka ga yau cin mutunci da cin fuska da babu dela ta mun ko. Wallahi ina tawowa a hanya ƙwalla nake saboda takaicin abu.
To, ba ga irin ta ba. Ga magana ta fito. Shi ba ni fa kafin ya aure fa sai na yi kuɗi jijib jib jijib, kuɗi da yawa.
Ai kai ka ji shirman ka kenan. Shi zuwan aure ai kaddara ce ta Ubangiji ai. Idan ta riga ta zo, ko ka shirya ko baka shirya ba, yin auren kawai za ka yi.
Allahu Akbar. Ustaz Kamal.
Ai sai ka yi ai.
Yaya na. Yaya. Yaya. Yaya na. Lafiya ka zauna shiru haka? Ina ta kira baka ji ba?
Balki.
Na'am yaya.
Wannan yarinyar da kike son aure ta ba irin matar da nake son aura ba ne. Saboda na je na same ta tare da wani katon iska. Da gani ba dan mutunci ba ne, dan shaye-shaye ne ma mara sana'a.
Ai wannan ba wani abu ba ne. In Allah ya da zan jan samu mamanta bayan in ne sallar la'asar. Zan jan same ta, zan layi mata complaints, ka yi haƙuri.
To yanzu kina maganar zaki je ki samu mahaifiyarta ki mata magana. Yaya batun kuma ni abin da ido na ya gani? Ya zan yi da shi? A haka za mu ci gaba da zama da ita?
To ya ai dole ka danna zuciyarka akan wannan, amma ka yi haƙuri.
Wallahi ni abin da mama take ya ishe ni, na gaji.
Dan Allah Abida, ban son ga kina kukan nan. Dan Allah ki daina daga hankalinki. Na san halin da kike ciki. Mahaifiyarki ce, dole ki mata biyayya. Abida, ya haƙuri. Dan Allah ki daina kuka.
Wallahi na gaji, mama ta takura ni, ba zan iya ba ne. Zan bar mata gida.
Allah zai kama da sauƙinsa. Na san halin da kike ciki.
Dole ki bi umarninta. Mahaifiyarki ce. Ya haƙuri. Da Allah ki daina kuka. Ki daina kuka ki.
Abida, ce ya aka yi?
Wai don Allah me haka? Wai ban ga maka bana son ka, bana ƙaunar ka? Duk inda nike ka biyo ni, ka na nemi ka man nemi wannan wani irin masifa ne. Ni wallahi a duniya in mutum ya ce baya so na, ban ga abin da zai kai ni wurin shi ba. Amma ba na rantsi da Allah in baka fita harka ta ba ko?
Abida, ba za ki gane ba ne. Ni ban san me yasa kike nuna ƙiyarki a gare ni ba. Ni me na lakin ne? Ni gani dogo, gani kyakkyawa, kuma karewa ma daga America ne karatu. Ga dukiya Allah ya bani. Eh? Ni na san wata rana za ki kaunace ni. Ba komai, rayuwa ce. Ga wannan dan na san za su yi miki amfani. Me wa kina da buƙatar su. Yawwa.
An ga maka ni shi ya dame ni. Habi, wacan ya ko ka je ka karata, ni ba shi ba ne matsala ta. Wallahi kar ka ƙara zuwa gidanmu.
Abida, ke?
Kai ta shafa.
Ke?
Ni kuma ka zo gidanmu ka gani. Kar ka ƙara zuwa.
Kai, na particular sun keke na naka.
A particulars.
Mu za ka ba cin hancin ₦50? Kai, ku duba keken nan, akwai damuwa ciki.
Babu wata damuwa wallahi. Kawai wai a sha ruwa ne.
Ka bani shiru. Wuka. Ah! Kan mutum ba. Kan mutum. Eh, kai, kama shi. Je.
Kai, na rantse da Allah ba na ba ne. Na rantse da Allah ba na ba ne. Na rantse da Allah ba na ba ne. Wallahi, wallahi ba na ba ne. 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 Wallahi na rantse da Allah ba na ba ne. Na rantse da Allah ba na ba ne. Na rantse da Allah ba na ba ne. Wallahi ba na ba ne.
Ka ya isa, ya isa, ya isa, ya isa. Sake shi. Babba.
Yes, sir.
Buɗe masa idonsa.
Okay, sir.
Ka yi mamakin gani na ko? To kada ka yi mamaki. Laifi da ka yi har 'yan sanda suka kamo ka, hukuncinsa kisa ne. Amma ni ba zan bari a kashe ka ba. Amma abu ɗaya nake so ka yi shine ka tattara ina ka ina ka ka bar garin nan, shine kaɗai samun lafiyarka. Amma idan ka ƙi, na tabbata Za a kama ka kuma za a kashe ka. Ni kuma ba zan so a kashe ka ba.
Na gode. Na gode. Allah ya saka da alheri. Yanzu yanzu nan zan bar garin nan. Daga nan babu inda zan tsaya in Allah ya yarda.
Ba komai. Allah ya kiyaye. Babba. Yes sir. Aikin ku yayi kyau. Kuma alkawari da na ɗauka zan cika muku shi yanzu yanzu nan. Na gode babba.
Thank you, sir.
Ku je. Allah ya ba da sa'a.
Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
A gida amma an gama dai komai ko?
Aiki an gama shi kuma yayi kyau. Kuma na ji daɗi.
To garan yin mazan mai da shi. Domin wannan kan da ka gan shi na shagon ɗinkinmu ne.
Kyautatawa da kai ya kamata kai ma a kyautata maka.
To godiya nake.
Me zai sa ba za ka shiga harkar Hausa fim ba?
A na ai gwara abin na tila na kawai.
Allah.
Allah.
To Allah ba mu sa'a. Zo mana. Haɗa da wannan.
A fuffuskice haka a razana, lafiya kuwa?
Lafiya kalau. Ka bawa mai gida ka ce ga kin shi. Ka ce ni na haƙura da aikin.
Dan Allah. Dan Allah ka gaya min me ya faru. Ka zo garin nan baka tsina na komai ba. Anya dai ko ya je Congo Junction ne ko anguwar Rukube ya shiga ne. To Allah dai ya kiyaye wannan masifa olololo.
Bella, don Allah ana da wata muhimmiyar magana da nake so zai yi da ke.
Faɗi.
Tun da yarinyar nan ta daɗe da aurenta, a batta ta tare mana don Allah. Menene amfanin zamanta yanzu a gidan nan?
Ban gane ta koma gidan mijinta ba. Ni ban san da wani maganan wani aure ba.
Ƙwarai?
Kai mai gida, bari fa in gaya maka. Ni fa na gama ma komai, rana ita yau ɗaurin aurenta, ko ka sani ko baka sani ba, ko ka ji ko baka ji ba.
Dawa.
Da wanda nake ƙauna.
Subhanallah.
Yaya?
Me yake damun ki?
Bana jin daɗi ne, kai na ke ciwo.
Typhoid ne yake damunta. Ka cika tambaya da Allah.
Je ki, Allah ya sauke.
Wuce.
Je ki kwanta.
Ɗauki magani iya na a ƙarƙashin katifa ki sha.
Yanzu kin ga irin abin da nake faɗa miki kenan. Duba yadda yarinya duk ta lalace. Eh?
Typhoid ne ko kai baka larura, ko kai baka larura. Typhoid ne ka san shi da sa ciwon kai. Haba. Ban da rabo ni wani.
Duniya mai yayi. Hudu. Wai ina Kamal ne? Kwana biyu ban gan shi ba. Yana magarin nan kuwa?
Yanzu dai idan na ce ma na san yadda Kamal yake, wallahi na ma ƙarya.
To ko ya aikata wani mummunan laifi ne ya bar garin nan?
Wa ya sani? Haka kawai rana tsaka rana ɗaya ya zo ya dinga tattara kayansa, ya dinga tattara kayansa, wai shi zai tafi. Nai nai ya gaya min, ya iya gaya min. Dan iska kawai.
Kana nufin kai ma bai gaya maka inda za shi ba? Allah ya kare mu.
Amin. Lafiya?
Hudu, ina Kamal? Na zo ne yau mu tafi duk inda za mu tafi. Ba zan iya zama a gida ba shi ba. Ina Kamal ya zo ya min agaji.
Rabona da Kamal kimanin wata 2 kenan rabona da in sa shi a ido.
Wannan wani irin magana ne, Hudu? Ya za a ce kana gida ɗaya da mutum amma ka ce baka san inda ya je ba? Har zai yi wani abu baka sani ba.
Tunda na gaya miki ban gan shi ba, ban gan shi ba.
To shi kenan. Zan tafi, zan je shiga duniya. Duk inda yake sai na nemo shi, kuma wallahi babu wanda ya isa ya hana ni.
Kash, subhanallah. Allah sai ya fushi da ki. Ki yi haƙuri ki koma gida ki zauna. Duk abin da kika ga ya faru da ɗan adam da sanin Allah. Abin da nake so da ke, ki yi haƙuri ki koma gida ki zauna ki ta addu'a har Allah ya fito mana da shi. Kin ji, Abida?
Shikenan. Na gode.
Ha. Ko ina Kamal ya shiga? To, Allah Ubangiji ka bayyana mana shi.
Alhaji, ya ba mu namu.
Me zan ba ku?
Tambaya kake. Durkusa. Caje shi.
Ba ji maka ciwo ba ne ko? Ba su ji min ciwo ba. Kawai yanzu sun zo wai in ba su nasu.
Ni ma ina tahowa kenan kawai sai na ga sun samu kauka a ciki.
Amma kai bako ne ko?
Eh to, bako ne ni gaskiya. Kwana na 2 kenan a garin nan. Ina ta neman yadda za a yi in samu aikin yi. Na rasa.
To a ina ka sauka?
Eh to, a masallaci nake kwana gaskiya.
Masallaci?
Ƙwarai.
Ɗauko kayanka, ka samu aiki.
Alhamdulillah.
Ya haka Zainab? Ya haka? Me ya faru?
Abin kunya ta ɗauko mana fa, ciki ne da ita fa.
Ciki? Ciki ta ɗauko muku? To ai da ma aka ce da kwaɗayi yayi da wulakanci.
Abin da zaka ce kenan?
Ƙwarai, yanzu ne kika san cewa ƴata ce? Ki zan dukan yarinyar nan ba.
Tashi. Tashi.
Shiga ɗaki.
Wallahi sai na dake ta. Ba ne ya kawo ni. Bari in gaya miki, ban gane ma jikin ƴata ba. Ina ga kamar ciki ne da ita kuma.
Ya Abubakar ba zai aikata abin da kike nufi ba.
Shi kaɗai yake zuwa gurinta kuma shi ya mata ciki. Kawai ni abin da nake so da ke, cikin rufin asiri zuwa Juma'a a ɗaura auren nan. Shine kaɗai asirin ku ya rufu, na ya rufu. Shine kawai abin da ya kawo ni.
To ma da kike maganan a ɗaura aure ranar Juma'a. Kar ki manta fa muna da dangi a wuri daban-daban.
Kuma dole sai mun gaya musu batun ɗaurin aure kafin a ɗaura aure.
Eh, kika san da wannan, ni ba abin da ya kani kenan ba, na zo ne nema kai na rufin asiri, ba abin da ya kani kenan ba. Lokacin da wanki yake yawon yi mata cikin ba ku sa date ba sai yanzu, ba zai yiwu ba.
To ina zuwa. Ba na son dogon magana. Na san damuwa. Gashi. Gashi ki kwashe ki je ki san da zaki, dama na san yunwa ne ya kawo ki.
Ai ƙarya kike, amma ki saurari sammaci.
Ki kwashe. Ina jiran ki.
Na gaya miki billahi azim ko sai na tsaye da wanki a gaban kotu.
Abida, Abida, wait, wait, please, please. Me yasa zaki mun haka?
Ni ba ƴar iska ba kuma ni ba haka nike ba. Wallahi na gaji da halinka. Mutum sai ka je mashin? To Allah ya raba mu da mutum irin halinka.
Please, saurare ni, ke haƙuri. Ya kike yin abu sai ka ce ba wayayya ba. Kin yi karatu, gashi Allah ya miki kyan halitta. Ki haƙuri mana, gidan nan ba kowa. Eh, kin gani I'm from America. Just 5 minutes. Ni na ɗauka irin al'adun America da nan duk ɗaya ne, za mu ɗora ne kawai daga inda muka tsaya. Please.
To ka bari in ka je can ka ci gaba, ni ba da ni ba, Allah ya sauke.
Saurare ni Abida. Wallahi by all means sai buƙata ta ta biya. Ba za ki barki. Zan ta kashe kuɗi a iska ne saboda ke.
Na aike ka? Na ce ka ba da? Ka ce min kana kashe kuɗi, ai ni bai dame ni ba, kai ka sa kanka ba ni na sa ka ba. Saboda haka ka bani gurin wuce.
To ba inda za ki a gidan nan. Abida. Abida.
Wannan ta cuci iyayenta. A ba su da
Mace iya mace, budurwa iya budurwa. Kin je kin sake wani ya zuke ki da ciki. Gashi na yanzu ya barki a kogin da na sani. Wannan wace irin rayuwa ce? Allah ya kyauta. Mu je, mu je ta je da damuwarta.
Ya mai girma mai shari'a, muna da ƙara na Abida 'yar gidan Malam Tanko tsohon soja da Abubakar Nuhu.
Yanzu kotu na son ganin Baba Dela. Kotu na sauraron ki.
Ya mai girma mai shari'a. Ni da Hajji Abalki aminan juna ne. Kasancewar amincinmu ya yi ƙarfi har muka wa junanmu alƙawari. Shi ne wannan azzalumin mutumin ya ce wai ba za su yi aure ba sai sun fahimci junansu, a nan ne ya samu har ya ma 'yata ciki.
Ki yi hattara, a kotu kike.
Gaskiya ne ya mai girma mai shari'a, shi ya ma 'yata ciki.
Hajiya Balki, kin ji abin da ta faɗa. Ko kina da abin da za ki faɗa wa kotu?
Tabbas abin da ta faɗa gaskiya ne. Mun yi alkawarin yayana zai auri 'yarta don zumuncinmu ya yi ƙarfi. Kwatsam rana ɗaya ta ce yayana ya wa 'yarta ciki, kuma ƙarya ne.
Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta bani dama zan yi wa Baba Dela wasu 'yan tambayoyi.
An baka dama.
Na gode. Baba Dela, kun yi alkawarin za ku haɗa aure tsakanin 'yarki da kuma yayan aminiyarki saboda zumuncin ku yi ƙarfi, haka ne? Kasantuwar 'yarki tana karatu a nan ƙasar, ita kuma aminiyar taki wanta na karatu a Turai. Da ya dawo sai kuka yi sauri, kuka yi gaggawa ku ga cewa kun haɗa auren nan.
Shi kuma sai ya ce ba zai yadda ya wannan auren ba sai ya fahimce ta. Daga nan sai muka fahimci cewa kamar auren ba zai yi ba. Idan baki manta ba, kin taɓa zuwa wurina wata ranar Lahadi 4 ga watan 7 2013, misalin ƙarfe 10 na safe. An yi haka?
An yi haka, amma shi yake zuwa ya fita da 'yata.
Shi ne yanzu kika ɗauko ‘yarki da ciki, kika kawo ta saboda ta ci gado, ko da ba ɗaura wannan auren ba. Ya mai girma mai shari'a, wannan kuka da take yi ya ishi ya tabbatar ma da wannan kotu cewa sharri suke so su yi mishi.
Kya iya zuwa ki zauna. Ina Abida?
Ya mai girma mai shari'a, ina so kotu ta bani dama zan yi wa Abida wasu 'yan tambayoyi.
An baka dama.
Na gode. Abida, ko za ki iya gaya wa kotu da wasu lokuta Abubakar yake zuwa ku fita?
Ke yarinya, ba kuka ake a nan ba, ki ba da amsar abin da aka tambaye ki.
Ban taɓa yarda na fita da shi da zuciya ɗaya ba, sai da bin umarnin mahaifiyata.
To, ko za ki wa kotu bayani dalilin da ya sa kike ƙin fita da shi da zuciya ɗaya?
Ni ba zan iya ce komai ba wallahi. Sai dai mahaifina shi ne zai iya baka cikakken ansan da kuke tambaya.
Kotu za ta tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo, za mu saurari Malam Tanko. Malam Tanko, ka yi wa kotu bayanin abin da ka sani.
Ya mai girma mai shari'a, ya ta dai matan aure ce, ta yi aure kimanin wata 4 kenan da suka wuce. Matata ita ta hana 'yata tarewa a gidan mijinta. Ba don komai ba, tana da burin 'yata ta yi aure irin na attajirai, ni kuma talaka ne, ba ni da shi. Dalilin haka ne, ya mai girma mai shari'a, ta kawo yayan ƙawarta ya auri 'yata. A gabana yake zuwa ya fitar ita. Idan zan yi magana sai ta faɗa mini abin da ba ni jin daɗi.
Malam Tanko, yanzu wannan jawabi naka ya nuna abin da Allah ya ce kenan ko ku son zuciya irin naka? Kai ne mai gida, amma sake irin naka ya sa duk ka watsar da wannan abubuwa, yanzu mace ce take jagorantar ka. In tambaye ka mana Malam Tanko, ka taɓa karatu kuwa?
Na yi karatu har na shiga soja tun 1964.
Ba malamai ne a garin? Ko ko ba hukuma ne? Ko ko ita ba ta da na gaba da ita ne? Ina mijin da kuka aura wa yarinya?
Ya mai girma mai shari'a, ba mu san inda yake ba sakamakon matsawa da wulaƙanci da matata take mana. Shi yasa muka neme shi muka rasa.
Ya mai girma mai shari'a, wannan magana tasu ta zama tamkar tatsuniya ne ko kuma ce almara, saboda ba ta da kan gado ko ba ta da tushe. A dalilin haka nake roƙa wa clients ɗina ‘yancinsa na abu masa kadi saboda ɓata masa suna da ake. Na gode ya mai shari'a.
Bayan sauraro da kotu ta yi, ta gano cewar Abubakar ba shi da laifi, don haka kotu ta wanke shi.
Sannan kotu ta ci taron Malam Tanko tarar 20,000 ko zaman yari na wata 2 saboda rashin tsayawa ya ɗau kyakkyawan mataki a gidansa. Sannan Baba Dela ta yi yunƙurin cin amanar aminiyarta, sanadiyar haka kotu ta yanke mata.
Ina da maganganu masu muhimmanci da nake so in gabatar a wannan kotu idan kotu ta bani dama.
Kotu tana so ta san wane ne kai.
Ni sunana Kamal, ni ne mijin Abida da ake kes a kanta.
Malam Tanko, koma ka zauna, sannan ka shiga witness box ka mana bayani.
Ya na ga duk ka rame, ka rame ta kunne, ta ido, duba hancinka ko ina a rame, lafiya kuwa?
To ba dole mutum ya rame ba a cikin irin wannan masifan da na shiga.
To me yake faruwa?
Maganan matata mana da suka saka ni a gaba. Na taɓa ganin masifa irin wannan.
Kai wani garajabul ansho ne wallahi tallahi. Matarka sai an gaya ma abin da za ka mata? Eh?
Ya kake da wannan maganan? To ya na iya, ya zan yi?
Ba abin da ka iya. An da ni ne ha. Tuntuna an wuce wajen Allah. Wallahi tallahi.
Kada ka bari ta tafi. To, kada ka bari ta. Sauri da Allah.
Wai tana zuwa.
Tana zuwa?
Eh.
Bata ganka ba dai ko?
Eh, bata ganni ba.
Sai ka ɗan yi amfani da wannan kai ma.
Na gode.
Na gode ƙwarai. Lafiya ƙalau.
Kwana biyu ban ganka ba, lafiya?
Lafiya ƙalau. Kina ji? Akwai inda nake so za mu je da ke an jima da daddare. Kin gane? Ba na so kuma Baba Dela ta san kin fita kwata-kwata.
To ina zan same ka?
Ki same ni a ƙofar gida kawai. Kin gane? Ki same ni a ƙofar gida. Allah, kaman ƙarfe 8 dai, immediately bayan sallan isha. Koma kawai.
Sai na zo.
Ya mai girma mai shari'a, ka ji abubuwan da suka faru kenan. Saboda nuna tsangwama, cin fuska, cin mutunci da aka rinka nuna min sakamakon bani da kuɗi. Shi yasa na yanke hukuncin in tafi in nemo kuɗi domin huce takaici.
Wannan kotu mai adalci, a bisa bincike ta gano ba kowa ba ne ya haddasa sai Baba Dela. Don haka kotu ta yanke mata hukuncin ɗaurin sati 2 a gidan yari babu tara. Shi kuma Malam Tanko, saboda rashin kulawa da bai yi da gidansa ba, kotu ta ci tararsa 20,000. Sannan kuma ita Hajiya Balki, a matsayinki na musulma da kika yi haƙuri da abin da ya faru, kika ɗauka ƙaddara ne daga Allah, kotu na roƙonki da ki yafe wa aminiyarki Baba Dela.
Allahu Akbar.
A zuciya na samu saki.
Kai nake ra'ayi a zuciya ga kunce mari.
Sasar Na soyayya ɗauri gare ki za na kunta mari.